Alaikum masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin namu na Kwalliyar Zamani. Shirin Kwalliyar Zamani da muke kawo muku a duk sati don kawo muku kwalyayyaki irin na kayayyaki na tufafinmu, takalma, jakunkuna, gyaran jiki, gyaran gashi, kai har ma da gyaran gida. A yau za mu kawo muku kwalliyan amare na jihar Maiduguri, wato wushe-wushe da Kanuri suke yi na a jihar Borno. Kuma muna tare da baƙuwarmu wacce take da masaniya sosai akan kayan gargajiyan Kanurai na auren na amare, wato na ranar auren su na wushe-wushe. Masu kallon mu, tare da ni mai gabatarwa Safrat Gani. Za mu je hutun ɗan takaitaccen lokaci, idan muka dawo zan ba ita baƙuwar namu dama don ta gabatar muku da kanta. A dakace mu. Barkanmu da dawowa masu kallon mu. Idan yanzu kuke kunna akwatin talabijin ɗinku, kuna tare da mu ne a shirin namu na Kwalliyar Zamani da muka saba kawo muku na kwalyayyaki na mata da na maza. Kamar yadda na ce muku, muna tare ne da bakuwarmu na yau wacce take da masaniya akan kayan amare na wushe-wushe, wato na jihar Borno na yaran na kabilar Kanuri, wadda za ta gabatar muku da kanta da kanta. An ce waƙa a bakin mai ita ya fi daɗin ji. Malama, barka da zuwa.
Barka.
To malama, ko za ki faɗa ma masu kallon mu sunanki?
Sunana Rukayya Umar Digimari, Kanuriya a jihar Borno.
To Malama Rukayya, ko za ki gaya mana menene wushe-wushe yake nufi, saboda muna yawan ganin al'adar Kanuri na yin bukukuwansu tare da wannan biki na musamman, wato na wushe-wushe?
To, wushe-wushe dai yana nufin tarban dangin ango zuwa gidansu amarya a ranar shi taron bikin kenan. Ma dangin ango suna zuwa da shi da angon suna zuwa gidansu amaryan da makiɗansu. Ana nufin da wushe-wushe da ake faɗa irin ana sannunku sannunku zuwa, suna zuwa wa dangin su amaryan sannu da biki. To da dai ana zuwa da irin kayan al'adu kamar su lalle da cingom da su abubuwa, amma gaskiya yanzu haka wasu suna yi amma ba kowa bane yake yi. So sai kuma a zo da makiɗa ga ana nufin, muna nufin ganga kura suke zuwa da shi gidansu amaryan, a yi rawa, a yi liki, a yi dai irin bikinmu da yadda kuke ganin shi a zahiri.
To masha Allah. To sai kuma ya ake yin wushe-wushe, kuma yaushe ake yin shi wannan bikin na wushe-wushe na amaren nan?
To wushe-wushe dai ana yin shi yawanci ranar Juma'a a al'adan Kanuri. Kuma yadda ake wushe-wushe shine za a irin decorating guri haka da kayan al'adun gargajiya. Ita ma amaryar ta sa kayan al'adunmu na gargajiya na Kanuri. Haka shi ma angon zai yi shigan al'adun Kanuri kamar yadda aka sani. So za a yi decorating guri, iyaye su yi shigan su na al'ada su ma, ƙawayen amarya ma da nasu shigan, ƙannen amarya da nasu shigan, haka zalika yanzu ƙannen ango ma da nasu shigan, gaba ɗaya dai ana shiga a zo gurin taron, da kuma makiɗa suna buga ganga kura. Wani gefen kuma akwai waƙoƙin na Sudan da shi ma ake sawa, so a dinga rawa ana liƙi da ana nishaɗi.
To shi wannan wushe-wushen yanzu ne aka fara yin shi ko tun baya iyaye da kakanni ne suka fara yin shi wushe-wushen nan?
A'a, wushe-wushen nan dai gaskiya tun zamanin iyaye kakanni ake yin shi, saboda mu ma mun buɗe ido mun ga iyayenmu da kakanninmu suna yin shi wannan wushe-wushe ɗin da kwalliyan da har ma irin jera gurare. In kin aza hankali ki ga in aka inda ake decorating na gurin ma da al'adun irin kayan gargajiya da ake yi, za ki ga an sa irin su wannan faifai, muna kiran shi da play, sai kuma ki ga an sa irin su kwanoni na haka da irin gadaje haka dai, kowa dai da yanda yake so ya yi decorating na gurin shi wushe-wushe. Amma tun daga zamaninmu na kakanninmu ne ake shi wannan wushe-wushe.
To wushe-wushe Kabilar Kanuri ne ke yi kawai ko kuma gabaki ɗayan jihar Borno ne ake wannan kwalliyan amaren da kuma shi bikin na wushe-wushe?
A'a, to shi wannan wushe-wushen al'adan Kanuri ne. So Kanurai ne suke yi, amma dai kuma kin ga yanzu saboda ina ga abin yana burge wasu, in kin ga aza hankali ki ga wasu su ma suna son culture in ma irin za ki ga sai su ce akwai kakanninsu ɗaya Kanuri ko sauransu dai, amma dai gaskiya al'adan Kanuri ne. So amma dai yanzu wasu ma haka suna yin wushe-wushen, wasu yarukan ma, amma dai quite sure daga Kanuri na al'adan ya fara.
To, sai kuma tambayarmu na gaba, menene kayayyakin kwalliyar amare a ranar wushe-wushen nan?
To, kayayyakin kwalliyar amare a ranar wushe-wushe suna da yawa.
To.
Za mu ɗauke su dalla-dalla wanda nake da masaniya a kansu. So za ki ga a farko wasu amaren za ki ga yawanci suna lafaya. Kamar dai na jiki na ina.
Gashi nan kawai kin saka.
Yawwa, eh, kowa da kwalon da yake sawa. Sai kuma ki ga sun sa lafayan, wasu za su sa ƙananan kaya a ciki, wasu kuma suna sa irin kamar su sa dok. Akwai wani dok muna kiran shi da dok kayan, za ki gan shi kamar shadda ana ɗinka shi gidan giwa da aljihu, muna kiran shi gamaje Kanuri. Yana da faɗi in
Wanda ake ce mishi Kanuri style kenan.
Yawwa, eh, ana kiran shi da Kanuri style kamar da kuke kira, amma mu kuma yana kiran shi da gamaje Kanuri. Akwai wanda ake gan shi yawanci amaren suna sa shi mai buɗe. In kin ga wanda mai robe ɗin nan na kira su Kanuri style ɗin, shine irin ƙawayen amarya haka suke sawa. So suna sa dok sai su ɗinke shi irin ɗinkin gamaje Kanuri da zanin shi. So kuma sai su ɗaura lafaya a kai wasu kenan. Wasu kuma suna sa shi gamaje Kanuri amma kuma sai su ɗaura lafaya a nan, sai sa wani gyale mu wani baki-baki da jaja ko kuma wasu masu jajaja da launuka haka, ki gansu muna kiran shi da mandil wuriya. So wasu kuma suna sa shi mai yari. Akwai wanda za mu zo kan shi, za su ana haɗa sunan shi mai yari, shi ma ana ɗinka shi, za ta gan shi wani mai layi layi. In kina gani mai layi layi, shi ma su ɗinka shi gamaje Kanuri, wani kore kore da layi layin shi ko kuma baki baki da launin rawaye ɗin. So suna sa shi shi ma da gamaje Kanurin su da zanin shi, sai su sa mandil wuriya ɗin ko kuma su ɗaura da lafaya a kai. Eh, kamar kin ga yanzu akwai ana sa lafaya, ana sa shi wannan dok ɗin da shi lafaya ɗin, sai kuma a ɗaura a sa kuma shi wannan mai yarin da na faɗa miki nan. Yawwa, so akwai kuma kwalliyan da suke yi da shi kuma, za ki ga yawanci suna sa abun kunne, abun hanci, abun wuya, abun ƙafa da sauransu. To shi da kuma kitso. To kin ga na ɗaya kitso guda biyu yawanci suke ranar wushe-wushe. Akwai wanda ake yin shi, za ki gan shi mai tudu da faɗi, muna kiran shi da mbakwate a harshen Kanuri. Eh, za ki gan shi sun yi shi da tudu haka a sama. To muna kiran shi da mbakwate. Akwai kuma wanda suke yin shi, za ki gan shi ƙanana kuma an raba shi biyu, ana kiran shi da nklak a harshen Kanuri. So shi ma kwalliyan su ne gaskiya na kitso da suke rana. Sai kuma akwai abun wuya wanda ake gan shi baƙi
da ɗan da kamar kuma ruwan goro haka.
Yawwa, shi mai ruwan goro, wasu kuma suna sa irin dai abin da suke so, wasu gansu da irin sisin gwal a tsakiya. So amma yawanci da popular ɗin shine wanda ake sawa da wanda kika ce ruwan goro nan, muna kiran shi da bugayi.
Bugayi.
Eh, a harshen Kanuri.
Kanuri.
Eh, sai kuma suna sa murzam. Za ki gan shi wani mai dogo.
Ko shine murjani da Hausa da ake faɗa.
Yawwa, shine muna kiran shi da murzam. Za ki ga suna sawa. Sai kuma akwai mai irin igiya biyu, igiya uku, it depends da yanda kake so. Sai kuma akwai wanda ake karawa still da muna kiran shi toro a harshen Kanuri. Za ki gan shi shi ma igiya ne, bai kai murzam tsayi ba kuma.
Wane irin kalan igiya?
Igiya dai akwai baki, akwai fari. So ana zagaye shi da sisin gwal. Kin san sisin gwal?
Eh, wanda ake biyan kuɗin auren Kanuri da shi.
Ake biyan kuɗin auren Kanuri da shi. To ana zagaye shi da sisin gwal, ana haɗawa shi ma a wuya.
Wuya.
Sai kuma akwai abin hannu wanda muke kira da raka.
Raka.
Za ta gan shi wani mai kaman Silver haka, eh, za ta gan shi da ɗan kauri, suna sawa hannu kuma da ƙafa.
azurfa. Azurfa.
In kin aza hankali duka, za ta gan shi muna kiran shi da raka. Sai kuma abin hanci muna kiran shi da kiri.
Kiri.
Eh, in kuma na azurfa ne ko kuma in ma na Zinari ne muna kiran shi da kiri dinari. Eh, sai kuma akwai wannan, sai kiga sun yi lalle na a hannunsu da shi ma ƙafansu. Eh, a taƙaice dai shine kwalliyan da amaren jihar Borno suke yi a ranar wushe-wushen su. Eh, a wasu ma suna haɗawa da daidai kayan da suke, wasu ma kiga amaren sun sa farin shadda da shi ma gyalen, daidai duk da shigan da mutum ke so. Amma dai yawanci the most popular ɗin nan shine a ɗinka irin dog haka, shi light blue ɗin nan, ko kuma shi mai gyarin, ko kuma lafaya.
Za ki ga ga ƙawayen amarya da abokanan ango, su kuma nasu shi ma a al'adan Kanurin ne suke nasu shigan na daban?
Eh, shi ma shigan nasu muna kiran shi da kamar yadda san anko ko ke cewa a harshen Wato a Hausa.
Hausa.
So shi za ki ga ƙawayen amarya su ma da nasu shigan, haka zalika abokan ango su ma sun yi shigan gare. Da shi kanshi angon shi ma shigan gare ake yi yawanci a al'adan Kanuri. Eh, za ki ga ƙawayen amarya su ma da nasu shiga, akwai dangasho, wayannan shadda masu launukan nan da ake rinawa daban-daban ɗin nan.
Na gane.
Sai kuma akwai wannan mai tabarma, muna kiran shi, gan shi ma da wani ɗan layi layi. Akwai kuma muna kiran ɗayan da, gaskiya na manta shi suna ɗayan dai. Akwai kuma suna shigan shadda da fararen shadda dai duka da yanda kika ga. Wasu ma suna shigan lafaya, yawanci shi ma akwai lafaya da ƙawayen amarya, ƙannen amarya, dangin ango su ma da nasu shigan, haka zalika babanni har iyaye ma da nasu shigan. Yawanci amma iyaye suna shigan su lafayan su. Eh, za ki gan su ma da ankon su. Kuma za ki ga da nasu shigan su ma da yanda suke shigowa gurin shigan. Za ki ga yawanci ana in za a rako amarya, za ki ga iyaye sun sa ta a tsakiya, ma suna rako ta, ƙawayenta ma a gefe. Ango ma in zai shigo, za ki ga farko iyayen shi ne da ƴan uwan shi a gaba, su ma ango abin da yana ƙayatarwa
gaskiya. To, na ji kin yi bayanai, akwai wani kaya na musamman da za ki ga amaren Kanuri suna sawa, wani jan kaya nan da amaren, jan kayan da amaren suke sawa, ko shi ba ranar wushe-wushe ake saka shi ba?
Eh, shi jan kayan da kika faɗa wanda yawanci yanzu kike ganin shi a social media da sauransu. To shi wannan jan kayan muna kiran shi da shi ma kayan al'ada ne da yawanci ma ake renting a irin gidaje manyan manyan gidaje, musamman gidajen sarauta na al'ada. To za ki gan shi an yi renting, so shi ba a sa shi yawanci ran aure ake sawa a al'adar Kanuri, kuma shi ma bayan azahar ake cewa pero biji ganatin. Ana nufin za a ajiye yarinya akan shi tabarma ko kuma irin darduma haka, yanda babanninta za su zo da iyaye, har ma irin iyaye maza da su rasa mata albarka. Al'adan da yawa yake, amma zan yi akan yadda na sani, wanda nake da ilimi da shi, ƙoƙari zan yi bayani akan wanda nake da masaniya da shi. So kin ga shi wannan jan kayan da kike ga ana sa wannan, za ki ga sunan shi, shi duriya. Za ki ga shi jan kaya yana ɗan faɗi ko? Yana da kuma sayi, za ki gan shi wasu ja da fari-fari da green green, wasu kuma duka da yawanci haka ne. Wasu za ki gan shi jan ya cika kayan, wasu kuma ki ga jan ba mai yawa ba, farin ya fi yawa. So za ki ga amarya an mata kwalliya, an sa mata shi kayan da shi, sai a ɗauki wannan zanin namu mai yari. Za ki gan shi shi ma layi layi, akwai wani mai launin rawaye, blue black kenan, da baki baki da jaja. Akwai kuma wanda yawancin ce miki ake amfani da shi, na ce miki ranar wushe wushe. Za ki gan shi kuma two color ne haka, kamar green green da blue blue haka, ko kuma baki baki da green green. So za ki ga sun ɗaura a zani. So wanda ake ɗaurawa a zani empty haka da kayan ana kiran shi da mai yari. Amma wanda ke ga ana ɗaurawa, ya ki ga yawanci an riƙe a hannu, ragowa ya riƙe, an rage
Eh, ana rataya shi.
Yau ana ratayawa. Za ki ga muna kiran shi da normal, yan shine ma yawanci ake amfani da shi akan normal a ɗaura zani in wanda ba a rage ba. So wanda ya rage a hannu muna kiran shi da gambara kaji.
Gambara kaji.
Eh, gambara kaji. So za a sa mata shi kayan, sai a ɗauki wannan bakwatin da na faɗa miki, shi mai dutse a
Mai dutse mai ruwan goron nan haka.
Goron nan. Yawa, sai kuma a sa masa, ɗauki shi raka, a sa mata hannu da ƙafa, sai kuma a ɗauki kiri a sa mata, a mata kitson bakwate ɗin nan, ko kuma na yawanci dai Kiliyaki in ne, wasu kuma ki gansu da bokote in. Eh, sai kuma za su sa mata wannan wanda suke, wasu kuma ki ga da murzam har ma da sarka haka, amma yawanci za ki ga wasu har da shi bokote in, wai za ki ga wasu da shi bugayi in da kuma raka in, wai bugayi in da murzam in, wanda kuke cewa murzani. Yauwa, da kuma shi mai sisin gwal ɗin da na ce miki ana kiran shi da toro.
Duk dai ana haɗa su a
Ana haɗa su a guri ɗaya, eh. So wasu suna sa duka ukun a lokaci ɗaya har ma da sarka haka in. So sai ki ga an mata kwallin da shi, sai a ɗauki shi mandil wuri an ɗaura mata a kai. Wannan jan gyalen nan ko kuma baki da jaja ɗin nan ko fari farin nan, sai a sa mata lafaya a kai. So da shi raka sai ta miƙe ƙafa ta zauna haka, ko kuma irin wasu dai suna lanƙwashewa wasu, amma yawanci ana miƙe ƙafa ne a zauna. So iyaye suna zuwa ko well wishers dai haka suna zuwa iyaye. To za ki ga an ajiye wani abu a kwarya ko a kwano mai kauri, to karkashi ne. To karkashin kin yana da yauki.
To masu kallon mu, a daidai wannan lokacin za mu je hutun ɗan takaitaccen lokaci. In muka dawo, ita baƙuwar namu za ta ɗora mana da kayayyakin da ake amfani da shi na aure a ranar wushe-wushe na Kanuri a jihar Borno. A dakace mu. To barkanmu da dawowa masu kallon mu. Idan yanzu kuke kunna akwatin talabijin ɗinku, kuna tare da mu ne a shirin namu na kwalliyar zamani, inda muke kawo muku shirye-shirye akan kwalliyaki irin na zamani. A yau muna magana ne akan kwalliyar amare na jihar Borno, wato na yaren Kanuri, kuma na ranar auren, na ranar bikin wushe-wushe. Ita baƙuwar namu ta yi mana bayanai akan kayayyakin da amare suke sawa a ranar shi bikin wannan wushe-wushen. A yanzu dai za mu ɗora daga inda muka tsaya. To malama, barkanmu da dawowa.
Yauwa, barka.
To malama, kin yi bayanai akan su kayan da amare suke sawa na ranar ɗaurin aure, bayan an ɗaura aure wannan jan kayan. Akwai wani abu da zaki ga ana ajiyewa shi a kwano. Menene wannan abun da ake ajiyewa a kwano?
Eh, yawanci bayan an ajiye ta ita amarya akan biji gana tun da faɗa miki, to wannan abin da kike gani a cikin kwano ba komai ba ne illa karkashi. Eh, kaulu muke kiran shi da yaren Kanuri. Eh, so wannan yana nufin blessings ɗin da za a sa wa yarinya, kuma Allah ya ajiye ta a gidanta kamar yadda wannan karkashin yake da kaurin nan.
Yake da yauƙi.
Kin san yauƙin karkashi ai. So in kin ɗaga karkashi ake ganin shi. Yana daɗewa ai kafin ya fita hannu da sauransu dai. To ana nufin Allah ya ajiye ta a gidanta kamar yadda wannan karkashin yake da yauƙi da kuma wannan kaurin. So duk wanda ya shafa mata wannan karkashin, za ki ga ya shafa mata a hannu da hannu. So yana nufin it's like blessings ɗin da ake sa mata da kuma addu'an Allah ya ajiye ta a gidanta lafiya kuma ta daɗe kamar yadda wannan karkashin yake da shi yauƙi haka. Eh, kuma za ki ga
To, a bayan wannan aka shafa wannan abun, shi kuma kuɗaɗe da ake ajiyewa kuma fa?
Shi wannan kuɗaɗen da ake ajiyewa shi ma duk wanda ya zo ya shafa mata wannan karkashin, to shi ne yake ajiye mata wannan kuɗin. Gaskiya ki ga ana, masha Allah, Kanuranmu suna zuwa su shafa, well wishers, har iyaye maza ma. In ki aza hankali za ki ga idan musamman uba ko abokan uba suka zo, kyauta masu girma ake yi. To duk wanda ya sa blessings ɗin nan to baya so ya tafi empty haka, sai ya ajiye mata abin gudunmawa haka. Eh, za a ajiye abu. Duk wanda dai ya zo yana ajiye iya ƙarfin shi.
Kaman goro,
Wasu suna ba da kyautar mota, wasu na gida, wasu kuɗi ma da yawa, wasu har ƙawaye ma kai, har irin innoni, babanni suna zuwa su shashafa, sai a ajiye mata wannan kuɗin. Gaskiya a taƙaice dai a cikin al'adan Kanurin nan, ni dai duk wannan na fi so.
Ko dai malama za mu ce dan dai abubuwan da ake ajiyewa ɗin shi yasa kika fi son wannan?
A'a, yana burge ni. A ce ubanka da mamanka da 'yan uwa sun zo a shafa maka, za ki ga har za ki ji wuyan, Ƙwalla ya zo miki a ido.
Ƙwalla ya zo maka.
A zo a wannan ranar, wannan babban rana, ana shafa miki, ana ajiye miki. Ba wai abun ba ne yake burge ni. Yes, abun ma is good. Gaskiya ni abun, still abun da ake ajiyewa yana burge ni. Amma dai kuma blessings ɗin nan da kuma Ba kullum ba za ki ga an taru iyaye haka sun zo suna miki. A sai dai dan darajan shi auren nan da kuma abin da ya hau kanki. So yana ƙara miki ƙarƙashin zama.
Haka ne.
Ba za ki so ki ba iyayenki kunya akan duk abin da aka miki nan kuma at the end wani abu ki zo kina rashin haƙuri da sauransu ba. Wannan addu'an kaɗai ma insha Allahu zai ajiye ki a gidanki da kuma wani al'adan da aka miki ma ai an ɗaga darajanki ne.
Gaskiya ne.
Ke 'yar gata ne.
Gaskiya ne. Shi wannan kwalliyan a ina ya samu asali? Balle yanzu za ki ga yayi yawa. To na ce a kwalliyan nan kowa ko ni yana bani sha'awa, ina cewa ni ma fa in zan yi aure zan saka wannan kayan, shi jan kayan.
To Allah ya kai mu.
Ina ya samu asali?
To shi wannan jan kayan da ya samu asali ne kamar yadda na faɗa miki a farko, daga kakanninmu ne su ma manyanmu ne tun iyayen asali, iyayen kaka, kakanni kakanni suke yin al'adan. Su iyayen ma ba su bar al'adan ba suke yin shi, amma gaskiya Kanuri ne suke yi. Kamar yadda na ce miki sunan kayan duriya, abin mai yari da gambara kaji, abin wuya mbakwate, raka, murzam, toro, kiri da sauransu, da har kison da na ce miki kiliyaku da mbakwate in kenan. Eh to gaskiya daga iyaye, amma kuma wanda kike gani suna yanzu ban so ko dan yana burge su ba ne al'ada, gaskiya yanzu yayi yawa. Sai kiga na 80% ma yanzu ana yi, musamman a social media in kin hawa kiga wasu kin san su ba Kanuri ba ne amma kiga suna yi. Ban san ko al'adar yana burge su ba ne.
Yana da kyau gaskiya al'adan.
Yana da kyau.
Ko ni ma baki ji na ce miki ina son kwalliyan ba.
To shi ke Ubangiji Allah ya kai mu lokaci.
Amin.
So gaskiya ban san ko dan yana burge su ba ne. Yes, it's good ma, amma dai gaskiya al'adan Kanuri ne suke yin shi wannan shiga in. Saboda kiga yawanci yana haska mutane. Eh.
To duk wannan kayayyakin kwalliyan amarin nan na Kanuri na ranar wushe-wushe, ni wannan gangan kuran nan da ake bugawa kuma da kiɗan Sudan da ake yi, gidan amare ne suke kawo wannan kiɗan ko kuma a'a daga ɓangaren ango ne?
Eh, yawanci dai wannan ganga kura ɗin daga dangin ango ne suke zuwa da shi, inda suke zuwa suna wa 'yan gidan su amarya sannu sannu ɗin nan. That means wushe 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 in kenan. Like tarban ana su maza tarbe su.
Oh, wushe-wushen nan gaisuwa ne?
Eh, wushe wushe ana musu sannu sannu ma dangin amarya.
Yeah.
To shi ne samu asali kenan. So yawanci dangin ango ne suke zuwa da wannan kiɗi mai daɗin nan ganga kura. So Sudan ɗin ma wasu suna zuwa da shi, amma kuma yawanci dangin amarya suna zuwa da Sudan. Amma kuma yanzu in ki aza hankali a ranar wushe wushe wasu suna haɗawa har da irin waƙoƙinmu na yanzu haka, irin na Hausa haka da su.
Wannan kuma ai kamar mun an yi aron wani abu ne aka ƙara a cikin na gargajiya.
Yauwa, babu shi za a ce miki in kin ga an yi haka yawanci wasu yarukan ne. Za ki ga yawanci wasu yarukan da ba su irin ganga kura a garinsu, za ki ga suna sa waƙoƙi haka da Sudan ɗin kawai. Amma idan har a jihar Borno ne to wannan ganga kura ne dole yana nan da shi da Sudan ɗin. Yawanci amma ganga kuran shine namu yawanci al'ada a cikin yaren wushe wushe ɗin.
Wushe.
Amma a wasu jihar, wasu jiha ko kuma wasu yarukan a cikin Borno ma in kiga sun kawo wannan wasu waƙoƙin da nake faɗa miki to gaskiya ba cikakkun Kanurai ba ne.
Su ba Kanuri ba ne.
Amma idan cikakkun Kanurai ne iyaye za su yi attending.
Gangan kuran ne.
Eh, iyayen amarya da ango duk za su yi attending, to ganga kuran ne ake kawowa in za a shi buga shi wannan babban abu. Kuma akwai wani waƙan da yawanci za ki ga still ana mishi rawan ganga kuran shi ma. Za ki ga ana Shehun Borno, Shehu Mustapha Umar, Baban Borno ba Shehu Mustapha Umar. Kin gane?
Abin da ake faɗa kenan.
Eh to Shehunmu mai rasuwa Allah ya jiƙan shi Mustapha Umar.
Na amin.
So Mansur mawaki shi ya mishi wannan waƙa. So amma yanzu za ki ga yawanci ana sa waƙan shi ma a gurin.
Waƙan.
To shi ma gaskiya rawan shi ma like it's like ganga kura ne. Eh, musamman idan aka zo gurin ɗin ɗirin ɗirin ɗin ɗin in ana zuban nan kin gane?
Okay.
To shi ma a nan ake kawo, amma gaskiya rawan ganga za ki ga ana haka ana tafiya hankali a zo, yauwa.
Wannan dai jin kan Kanurin nan da ake yi, eh.
Kin gane? Yauwa, to a haka ne za ki ga shi iyaye suna yi. Eh, ana kari a har babanni har uba ma za ki ga suna yi. Eh.
To wannan kwalliyan na su duriya da su wushe-wushe duk a ranar bikinki duk an yi wayannan abubuwan kenan malama.
Eh, yadda kika faɗi duriyan ya burge ni gaskiya.
Ko?
Kamar mai harshen Kanuri kin faɗa.
Ai to ni wani gefen ni Kanuri Kanuri ne.
A to alhamdulillah gaskiya. To shi wannan shiga gaskiya ranar aurena musamman ranar wushe wushe na yi shigan lafaya. Eh, na yi shigan lafaya like in ce golden haka. Ni da shi duka shi ma da nashi Nashi kalan nashi, amma duk set muka yi dai, shi ma da gare.
Kalan nashi kayan.
So amma yan uwana ma sun yi, ƙawayena da yan uwana sun yi shigan lifaya su mama daban-daban. Ƙannena sun yi shigan su ma nasu.
To masu kallon mu, kun dai ji kuma kun ga kwalliya irin na jihar Borno na yaren Kanuri na amare a ranar aurensu, wanda ake sawa kayan gargajiya na kuma al'adansu da ake sawa tun kafin ranar ɗaurin aure har bayan an ɗaura aure, kuma shi ake ce ma wushe-wushe. Mun dai ga kayayyakin nan kuma mun ji bayanai daga bakin ita baƙuwarmu, wato Malama Rukayya Umar Digimari, wanda take da masaniya akan wannan kayan. Ba ma masaniya kawai take da shi ba, ita yaren Kanuri ne. To masu kallon mu, an ce laifin daɗi ƙarewa. A nan dai muka kawo ƙarshen shirin namu na yau na kwalliyar zamani, tare da ni mai gabatarwa Safrat Gani da ita baƙuwar namu Rukayya Umar Digimari. Muna cewa a huta lafiya.